Musulunta ba turakar gida, in bata musulunta ba ɗan auta, in bai musulunta ba babban ɗa, in ba a samu a nan ba wani bara an kama shi. Amma in Allah ya yarda, sunna kusan ba gidan da bata leƙa ba, musulunci ba gidan da bai leƙa ba. Babban abin da yake ba mai da'awa nasara a experience da na samu, musamman ma tafsiri na Alƙur'ani mai girma da ake tura maluma suna yi, na fahimci babban abin da yake bada nasara shine yin aikin dan Allah. Za ka yi mamaki duk irin balahira da za ka samu da barazana da bid'a za ta yi, in dai za ka yi dan Allah, ƙarshe za ka ga an samu nasara. Ba zan manta ba lokacin da muke tafsiri a Sokoto, muna tare da Sokotawa a wannan wuri, sanda aka ɓallo rigima ta istiwa'in Ubangiji, ya kai ga duk inda ake tafsiri a Sokoto, tafsirin 'yan bidi'a akan mu ake yi. Duk inda kuma wani tafsiri yake na Ahlus sunna, in Allah ya yarda mu suke ba kariya. An kai ga idan za mu taso wajen daga gida zuwa wajen tafsiri, za a canja mun mota sau biyu akan hanya kafin a isa wajen tafsiri, saboda tsoron barazanar 'yan ta'adda a cikin garin Sokoto. Na san lokacin da za mu tashi daga tafsiri ba za a iya ɗauka ta mai da ni gida ba, daji za a kai mu mu zauna a cikin sanyi har sai abu ya lafa tukuna, sannan a dawo da mu masauki da za mu sauka. Na san lokacin da in na shiga mota za mu je tafsiri, nan gefen nawa SS ne da bindiga a aljihun shi, nan gefe na SS ne da bindiga a aljihun shi, gaban mu mota guda ce ta 'yan sanda, kowa da AK-47 da motar Road safety. Duk wannan fa ba kuɗi aka ɗauko ba, tafsiri kawai za a je a yi, amma sai an yi wannan shirin. Sai da ya kai daga nan Abuja suka yi magana da shugaba, a je a samu bomb detector, a tabbatar an sanya a wajen tafsirin mu yadda za a yi detecting ɗin irin makamin da za a iya zuwa da shi. Wannan ba don komai ba, kawai sai mun faɗi abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma ku duba ku gani, da aka daure aka yi aikin kuma aka yi aikin dan Allah, kamin a ce mun bar garin Sokoto, ran da za mu bar tafsiri a Sokoto, mai girma sarkin musulmi ya turo tawaga ta sarakuna guda biyar ƙarƙashin sarkin Bodinga, a zo a roƙi shugabannin ƙungiya na ƙasa don Allah a sake bari mu koma Sokoto a ci gaba da bala'i bidi'a mata 1.7 die. Mai girma gwamnan Sokoto a lokacin Wamakko ya turo kwamiti na mutum shida ƙarƙashin sifika na majalisa na jiha akan don Allah a koma Sokoto, aikin da aka ɗauko a ci gaba da yin aiki. Na san wanda ya zo ya samu matarsa na sauraron tafsirin mu, ya fusata ya ɗauki talabijin ɗin ya rusa da ƙasa saboda zafin kai da shegantaka. Washe gari ta sai da akuya ta sake siyo talabijin. Ya dawo ya sake samu tana kallo. Ya mata zagi rashin mutunci, ta haɗa kayanta ta koma gidansu. Ya je biko, ta ce ba za ta dawo ba. Yayunta suka ce ba za su tilasta ta ba, dama mahaifinta ya rasu. Aka yi bala'i, suka ce sharaɗin ta ce ita sharaɗin da guda ɗaya, zai bar ni in kalli tafsiri ba tare da ya samu baki ba, shi har zina yana kallo. Ƙarshe dai ta zafi zafi, ya ce to billahi da jin namu ya zama haka, ba ma tafsirin ba, in ma ɗan Gombe za ta ɗauko ta kawo shi gidan, akwai ɗaki zai zauna. To abin da yasa nake haska mana wannan shine, kada idan zaka je tafsiri kai wani tunani a cikin ranka, ba wai saƙon da ka ɗauka zaka je ka isar da shi, ka samu damar isar da saƙon ba. Yanzu da Allah madaukakin sarki zai hana ka da jarabawa da za ta dame ka. Yana da zafi da ƙona zuciya, za a yi postin malamai na tafsiri, malami ka je yana magana yana so a kai shi wuri kaza, wai wurin ya ɗan fi taushi taushi, ɗan laushi laushi. Me taushi taushi, me laushi laushi a ciki? Ana ramma wai yana kamun kafa, wai da ya tafsiri a gari kaza da zai dawo an bashi 250,000, yanzu an tura shi wani gari ya yi kira da alaramma ya ce 40,000 aka bashi. To billahi da shi bai sai da zai saka shi ba. Yaushe aka dawo haka? Na san sanda ake posting mu tafsiri a jihohi, jihohin da muke zuwa tafsiri, sanda nake zuwa tafsiri Damaturu, ba mai turo mana kwandala idan za mu je tafsiri.
Ni zan nemi ya zan sha mai a mota, ni za mu nemi ya za a yi ana ramman da za mu je da shi, me zai baro gidansa. Wani lokaci sai mun fara tafsiri da sati 2, sannan kwamiti za ta ɗan harhaɗo abin da ta harhaɗo ta kawo, ta ce to malam ga wannan aika mutanen gida. Ban fara samun kuɗi a jihar Yobe ba sai lokacin da na bar Yobe. Bayan na gama dushen wannan wahala, ana ɗauke ni daga wurin, sai Allah ya buɗe mun ƙofa ya haɗa ni da wani mutum. Wallahi idan na je Yobe dala ake bani ba naira ake bani ba. Sokoto, Allah bai buɗe mun ƙofa arziki daga Sokoto ba sai da masaukur tafsiri. Ga Sokotawa na an kai matsayin da zan tafi aikin hajji zan je, in zan dawo su ce ka tsaya a Sokoto akwai aiki da ke so zaka mana. A kama five star hotel, a shirya motar da za ta wuce da ni gida, a ce ga wani program da muke so ka yi magana da gwamnati ta sa baki a yi. Mu yi magana kuma ta ɗauki nauyi. Bayan ta ɗauki nauyi kuma ni zan ƙarasa gida na fito daga aikin hajji. Aikin addini ba aikin gwamnati ba ne. Aikin gwamnati shine inda aka ɗauke ka aiki a nan za a biya ka. In kai ma'aikacin local government ne, local government za ta biya ka. In kai ma'aikacin jiha ne, jiha za ta biya ka. In ma'aikacin gwamnati tarayya ne, za a biya ka. Aikin addini sai kai aikin a Port Harcourt, Allah ya biya ka a Maiduguri. Aikin addini sai kai aikin addini a Sokoto, Allah ya biya ka ina? Ya biya ka Lagos. Ba cash and carry ba ne. A tsaya kai aikin, kai aikin dan Allah. Ina tabbatar maka da cewa ba za ka wulakanta ba, ba za ka tozarta ba. Ko ka shiga wani halin kakani ka yi, jarabawa ne. Tsaya, daure, koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, ga abin da Allah zai maka. Wallahi mun ga ayoyi a harkar wannan da'awar da muke yi. Ayoyi mun gan su. Duk maluman nan idan kana hira da su, za su gaya maka irin ayoyin da Allah madaukakin sarki ya gwada musu a harkar da'awa. Muna aikin hajji, aka kira ni an yi gobara a gidana a Kano. Ba wanda ya sani cikin abokan tafiyar mu. Mun je mun ci abinci tare da wasu 'yan uwa, na sa aljihu, na ɗauko kuɗi na biya, mayar wanda ne ashe bai shiga cikin aljihun ba. Wallahi kuɗin suka zube. Na je ɗakin Ka'aba na ce ya Allah ga abin da ya same ni, ba zan gaya wa kowa a duniya ba, aikin hajji ne dai an gama, ɗayan biyu, ko ka ban kuɗi ko ka mai da ni gida, amma duk duniya babu wanda zai ji halin da nake ciki. A haram na Makka, na baro gidan, na baro haram, na dawo masauki, na samu an mana sabon list. Ni da nake jirgi na 8, sai kwana 7 nan gaba zan koma gida, an dawo da suna na jirgi na biyu, a ranar jirgi na biyu zai tashi. Waye wannan ba Allah ba? Ina tare da mahaifiyata, na ce to hajiya yau za mu wuce gida. Ta ce cikin sauƙi haka, na ce Allah. Muka kamo hanya muka zo Jidda. Ita tana tare da dattawa tana fira, na san tana jin yunwa, ba za ta ce an saya mata abinci ba. Na koma wani gefe guda na zauna, na rinka surfa ayatul kursiyu bil haqqi da gaskiya. Illa huwa, face shi rabbil ibadi, ubangiji mu bayi masu kamanni banban. Ina cikin zuba ayatul kursiyu sai ga wani bawan Allah ya ɗauko wasu manya-manyan ledodi, ya ciko da shinkafa da kaji da lemo da ayaba da juice juice, asir burtukar, asir magargar, laban ɗazish kamilu dasa, an ciko ledoji ya kawo. Wallahi ya kawo shi, malam ga wannan. Na karɓa na kalle shi na ce Allah ya saka da alkhairi. Bayan ya wuce na ce ƙarya kake, daga Allah ne. Na wuce na je na kai wa hajiya. Suka zagaye da ita da dattawa, aka yi ta zuba mu addu'a. Na koma na zauna na cigaba da kursi, na ce ya Allah saurani. Wallahi ban tashi daga wurin ba sai ga wani shi kuma ya siyo abinci ya kwaso, da ya zo ya baje a gaba na ce akar makalla bismillah. Muka ci abinci. Na kira direba na Buhari na ce nemi bashi ya sha mai. Shekarar na tafi ta Sokoto, ya je zai ɗauko ni a Sokoto. Kusan me yake faruwa? Sai ga shugabannin Sokoto ga sunan zaune, sun kira ni a waya cewa da Allah Malam Kabiru muna neman wata alfarma. Na ce menene? Suka ce za ƴan agaji mu za su tire da ƴan agaji. Muna so in ka zo ka sauka a Sokoto ka tsaya ka kwana, muna so ka yi gwamna magana domin gwamna ya ainihin ga yadda zai taimaka musu a ɗauki nauyin program ɗin kuma a siya musu mota. Zan ce ba matsala. Suka ce mun kama maka ɗaki a wani five star hotel da kai da mahaifiyarka ko ce an kama ma.
Na ce Allah ya saka muku da alkhairi. Suka ce mun tana da mota da za ka ɗauke ka da kayan ku gaba ɗayan ya zo a kai ka har garin Kano. Duk matsalolin Allah ya warware su. Muka zo muka sauka. Kun san abin da zai baku mamaki? Da zan bar ɗakin Ka'aba na zagaya, na ce ya Allah, ina so ka bani mota. Ya Allah, ba 'yan mota mota ba, mota ta gaskiya nake so ka bani. Ya Allah, ga irin ta na siffanta wa Ubangiji. Na ce Allah, ka kalli wannan aiki da muke yi. Ya Allah, ina tawassuli da wannan da'awa ta suna da muke lungu da saƙo. Motoci na duka sun lalace. Ɗaya mun yi hatsari da ita a hanyar Mangu, za mu je wa'azin su Malam Kare Usman Kare. Saboda haka sai wata tsohuwar bus ta da'awa kwamiti, wanda injin ɗin in ka shiga ciki tana turara ka, wani hayaki na bulbulowa, da ita muke ratsawa. Ita ma mun je cikin Nijar wajen tsibiri. Wajen Sabon Birni da su Malam Abdulbasir. Wajen Tsururu. Ya shi ya shiga cikin injin ɗin, injin ɗin ya buga. Muka samu muka tsallaka muka wuce Sokoto. Na ce ya Allah, kana son aikin nan da muke yi, aikin ka ne. Na rantse da Ubangiji ɗakin rahama. Ina dawowa Najeriya ban ƙarisa gidana ba sai da Allah ya bani kuɗin da na sayi continue discussion giredi. A lokacin maluman Izala na ƙasa ma ban san wanda yake da irinta ba. Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika alƙawarinsa ba? Ko ba ita je siya ba, wanda na je siya mota a wajen sai na ce wannan mota ban dace da kai ba, ga irin motar da ya kamata. Na ce wannan tafi ƙarfi na ce ka karɓi kalla ka shiga motar da 'yan sanda za su rinka janye gungume da gudu akan hanya in ka zo za ka wuce. To sai yanzu wai ka dan fara dan burutu burutu harkar da'awa, wai sai kake kallon rigar da Kabiru Gombe ya saka, rigar da wane ne wane ne ya saka, motar da wane ne ya shiga, motar da wane ne ya shiga. Yi aiki dan Allah, wanda ba komai ba ne Allah zai iya baka. Ina rantse muku da girman Allah, wallahi mota, gida, riga, duk abin da ka sani ne wallahi baya bani sha'awa, bai burge. Ba abin da ke faranta mun rai kamar a shirya aikin da'awa, aikin da'awa ya nasara. Su wayannan ba komai ba ne. Mota ta ta ƙone, jeep, za mu tafi wajen wa'azi Azare. Na rantse da girman Ubangiji, akan hanya motar ta ƙone, kamin na isa garin na manta da mota ta ta ƙone. Na isa garin mutanen na mun jaje, wallahi na manta me ya faru. In iya tunawa Allah bai bana iya kuma da ƙone wata da sanda bacci ya kwashe ni a cikin mota ba minti 10 ba. Wallahi na san mutane sama da uku huɗu, mana Abdul Basir ya san wasu. Ku tambayi ana Rama Ahmad Suleiman, sun kira ni don girman Allah ya tura musu number account, za su ban kuɗi, sun ji abin da ya faru. Na ce ba shege da zan tura number account. Allah ya ɗaura min jaraba ko ba wacce tafi ƙarfi na ba ne na ɗauka. Ran nan ina zaune sai ga shugaba ya kira ni. Wani bawan Allah ta hannun shugaba ya sai mota ta naira miliyan 100 ya bani kyauta. Motar sai da ta yi kusan wata ɗaya a gidan shugaba jina ɗauko ta ba. Ya ce ta tare masa hanya a fidda ita a je a kai ta gidana. Wannan duniya kuke gani ba komai ba ne. Ku tsaya ku yi aikin dan Allah ku ga abin da Allah zai muku. Kada ka yarda daga fara tafsiri ka lalace, tunanin ka duk ya kare akan duniya. Me za ka samu, ina aka taso, ina za a je? Ana nan ma maimakon ka tsaya ka gyara tilawa, sakare kai tilawa baka gyara ta ba, talatin mai kyau babu, sai wani bubuɗa kake kana ana ramin ƙasa ko ana ramin ƙasa. Duka tunanin ka ya kare, ina za ka gurgura, ina za ka je maula, wa zai baka lambar waya, wa za ka buga waya? Kun ga Najeriya daga sama zuwa ƙasa, a system na gwamnatin Najeriya, na rantse da Ubangiji al'arshi babu wanda nake waya da shi, babu shi. Kan Najeriya, gwamnonin Najeriya gaba ɗaya su ba gwamnan da nake waya da shi. Idan akwai gwamnan da na taɓa waya da shi daga shekara ɗaya zuwa yau, ba wai yana magana da wani ana kan ya ce sakatare ga wannan ba, a ce ni na buga masa waya daga shekaru zuwa yau. Kai, ko gwamnan nan Gombe a shekara 2 ba na yin waya da shi sau ɗaya. Gwamnan Gombe, balantana kai magana gwamnan wani jiha. Me kake nema? Allah ya ɗaukaka ka, ya maka daraja. Darajar ka tafi darajar gwamna, darajar ka mai da'awa tafi darajar minista, tafi darajar ambassador. Darajar ka mai da'awa a wajen Allah, idan ka riƙe, ka yi dan Allah, ka yi yadda ya kamata ka yi, kai mai kima da mai daraja ne. Duk duniya ba profession da Allah yake so kamar da'awa, ba profession da yake da'awa daraja, ba profession da yake da'awa girma, ba profession da yake da'awa girma mutunci. Da akwai shi, da wannan profession din shi Allah zai zaba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa Allah bai zaba wa Annabi gwamna ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama minista ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama sanata ba ko dan majalisa?
Me yasa ya zaba masa ya zama mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah, mai da'awa? Saboda duk duniya ba wata wazifa, ba wani aiki da ke da daraja da kima da matsayi a wajen Allah kamar kira zuwa ga Allah da kira zuwa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴan talakawa ne mafi yawa a cikin ku. Ku je Gombe ku ga wanda aka haife ni, ba da yanzu da aka yi mana gada ba, shiga ƙauye ba aiki da damuna. Amma yau ba gwamnati da ke so in zan gaishe a Najeriya, in yi sati ina son gaishe ban gaishe ba, wallahi babu shi. In ina son ga shugaban kasa ba za a yi sati 2 ba, wallahi sai na gaishe. In ina son ga sarkin musulmi ranar zan gaishe. Darajar me? Albarkar me? Duk Allah ya ɗaukaka ka da wannan darajar saboda dawa, sannan ka zo ka lalace, ka zo ka lalace. Ina amfanin darajar da Allah ya baka? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi akan wannan jan hankali da matuƙar muhimmanci.